Muna nan har yanzu Kitabul Hudud, har yanzu muna maganan haddi, haddi na shari'a. Kun san shari'an nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai kashedi game da shari'a. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi'ha alladhina la ya'lamun. Muka dora ka kan shari'a ta al'amari, kuma ka bi ta, kada kuma ka bi son zuciyar mutane. To haka al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya dora mu kan shari'a kuma muna iya yi, to ba mu da uzuri wallahi. Kuma in mun ce ba za mu riƙe ta ba, muna da mu ƙibinta, Allah zai zo da fitina da zai azabce mu da ita don mu dawo. Kuma duk fitinan da ke samun mu yanzu a cikin ƙasar nan, in ka duba asalinta shari'a ne ba a yi. Arewa mun fanɗare, mun kama wata hanya, mun bar addinin Allah, mun bar shari'ar Allah, bayan mu muka yi kirari shari'a ita ce hanyar mu. Muka kama wata hanya, sai Allah ya fito muna da musibu iri-iri, ya fito muna da bandits daga daji. To yanzu ba bandits na ɗaiɗaiku jama'a ba, yanzu ya fito muna da wani ƙaton babban ɓarawon duniya, bandits na America. Bandits ne. Gashi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, kamar da ku saurari abin da Sheikh ya faɗa, Dr. Ahmad Gumi. Abin da muka sha muna faɗa kullum kenan. Wannan matsalar mu kowa ya san matsalar kuma kowa ya san magani. Matsalar Arewa, matsalar masu sallah ta Arewa shine sun ajiye shari'an Ubangiji, sun ɗauka shari'an ɗagut. Wannan shine matsalar mu fa. So da haka alhamdulillah, yanzu Allah ya fara matsa bakin malaman naku, ga suna faɗa da kansu. Tun ga mu mun faɗa, an ce 'yan ta'adda ne, an ce masu neman tashi hankali, an ce ba ma son ku, ba ma tausayin ku. To gashi Allah ya kawo lokaci da malaman ku sun fara faɗa da kansu cewa dole idan ba tsaye shari'a ba, bala'i da masifu kala-kala an dinga gani kenan. Kuma wannan shine gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sha faɗa hadisai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk lokacin da al'umma suka bar hukunci da littafin Allah, Allah ya sauko musu masifa da bala'i wanda muna gani. To yan uwa, gashi mun san cewa rashin shari'a shi ya kawo nan bala'i. To yanzu mai magani? Kaga shi maganin ba 2027 ba ne, ashe magani ne a zuwa tabbatar da shari'an Allah. Kar ku manta ba, ba inda za ku zo ku ce za ku shari'an Allah kuma wai munafukai da arna kuma su ce shikenan bismillah, a zuwa gyara dokan ƙasa, ku zo ku shari'a. Wannan har abada ba zai yi ba fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da aka yi tabbatar da shari'a ba, wanda suka biyo bayan sa ba da aka suka tabbatar da shari'a ba. Shari'a ana tabbatar da ita ne da jini. A zo a tsaya mu ce za mu yi shari'a. Ba muna ganin kuna cika baki ba, kuna cewa ba kwa tsoron Amerika. Wanda gaske ba kwa tsoron Amerika kamar da kuke faɗa, ah to ku bar addinin ta mana. Yawan Arewa su ce daga yau mun daina shari'a, mun daina demokradiyya, mun daina bin constitution, shari'an ɗagutu mun daina, shari'an Allah za mu bi. Me za a yi muku wanda ba a muku? Wata wani wawan ya ce ai za a kashe mu, za a yi kaza. To yanzu me ake muku? Yanzu me ake muku? Ba gwara kashe ku akan addini ba, ba gwara kashe ku akan shari'a ba? Amma kullum ana kashe ku akan shinkafa ne fa, akan dala, akan haraji. Kullum fa abin da ake kashe ku akai kenan. Na rantse da Allah babu mafita wallahi sai an dawo an tabbatar da shari'a. Wai na matasan suke ne? Wasu matasa muke da su ne? Ba mu da kishin addini kwata-kwata. Haka muke son ‘ya'yanmu da jikokinmu su rayu akan wannan kaskanci da bala'i da bauta. Me yasa ba mu da lokacin mu ba mu zo a karantar da al'umma, a bar wannan tsari na kafirci, a zo a tabbatar da shari'an Allah? Shi yasa wallahi ba ku da mafita. Babu wani mafitan wani mai mafita, babu wani dabaran wani dabara, babu wani ilimin wani mai ilimi. Wallahi tunda manzo Allah ya ce har sai mun da addini, wallahi sai mun da addini. Kuma addini ita ce shari'a. Yawa kuma wani bidiyon za ga ƙaryar masu cewa wai Arewa ana shari'a musulunci. Kaga mallam ya tabbata babu shari'a musulunci. Saka izzan mu da martaba mai ita shari'a musulunci. Duk wanda wani hali da ake ciki na kaskanci ya dame shi, inda gaske yake yi, ya fito ai bara'a. Addinin musulunci addinin bara'a ce, ba addinin bin wani ba ne. Musulunci ya fi ƙarfin ya bi wani, sai dai shi a bi shi. Saboda haka wannan shine mafita fa guda ɗaya.
Mafitan ba Tinubu ba ne, ba Atiku ba ne, ba Donald Trump ba ne, ba wane ba ne. Mafitan shine a dawo shari'a. Wallahi in ba a dawo shari'a ba, daga kai da jikokinka har da kuninka, wallahi sai wannan masifa da bala'i ya fi su. Dan me yasa muke haka? Mu ba musulmai ba ne? Ba mu da izza ne? A ce kullum sai mun bi Yahudawa? A ce Yahudawa su ne abin bin mu? To mun sha faɗa dai, sun ce jahili ne, sun ce bai je makaranta, sun ce ɗan ta'adda ne. To gashi malam ku sun ƙara fita, kuma wallahi ba ku don fita sai shari'a. Wallahi babu mafita sai shari'a. Wallahi ko limamin juma'a ku ɗauka ko kai shi wannan kujera, in dai ba da shari'ar Allah zai aiki ba, wallahi wannan kaskanci sai ta tabbata, bal ma sai ta fi wannan. Yawa, shi sa ku da kanku wasu malamai sun fara fitowa, ya su fito takara. Wallahi ko wannan malamin da yake magana shi a ƙasa, wallahi bala'in sai ya fi wannan. Sun haka za a yi mun san gaskiya ko mu je muna bi ta daji? Ga gaskiya mun sani fa. Manzo Allah ya faɗa mana, Allah subhanahu wataala ya faɗa mana. To amma wanda munafukai sai su ce nakhsha an tusibana da'ira. Kai kana cikin da'iran, wani da'ira kuma kake tsoro? Kai kana cikin kaskanci da masifa, wani kaskanci masifa kake tsoro? Kana cikin kisan, kana cikin talaucin, kana cikin bautan, to wanne kuma kake tsoro? Ba gwara mu zo mu yi a mana akan shari'a ba, a mana akan addini, mu zama mujahidai, mu mutu mu haɗu da Allah mu samu aljanna. Amma suna kashe ku ne a banza fa, suna kashe ku ne a matsayin mushrikai. Ga kaskanci tafi yawa. Yanzu wannan mutumin shugaban ƙasar naku haraji zai sa, amma ba abin da za ku iya yi, ba abin da za ku iya yi. Shi yasa nake ga musu, wala inda za a kashe yan arewa gaba ki ɗaya, state ɗaya ta rage a cikin arewa, wala ba abin da son za su yi. Kaskancin yayi yawa yan uwa, kaskancin ta yawa. Wallahi wallahi ba mu da wata dabara, babu wani professor, babu wani doctor da wani ilimin shi ya kai da zai ba mafita. Wallahi babu. Mafita ɗaya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu. Mafita ɗaya ce wannan malam da kuwa dai shi ma ya faɗa. A dawo shari'a, a dawo shari'a ta kowace hanya, a dawo shari'a. Amma muddin ba a dawo shari'a ba, na rantsa da Allah muna cikin bala'i da masifa. Kuma wallahi tun wajen shekara 12 da suka san su san nake ga musu, tun ma ƙasan bata kai haka ba, na ce wa yake so ƙasan ta zauna lafiya, ta yi kyau, ta yi daɗi? Na ce to wallahi sharadi ɗaya, sai an dawo shari'a. Sai abokaina sun ga ce mun ai wallahi ba za a shari'a ba ko. Na ce to wallahi ba za a zauna lafiya ba. Wallahi wannan ita ce gaskiya. Ba shari'a ba zaman lafiya, ba shari'a ba zaman lafiya a duniya, kuma babu aljanna a lahira. Wani irin asara ne wannan? Me muke tsoro? Me muke tsoro? Kun ce ba kwa tsoron Amerika, to mu bar mata addinin ta mana. Allah ya sa mu dace. Gaskiya za ta ci da fitowa, ita ma gaskiya sai ta halinta. In wani ya faɗa wai an zage shi, gobe wani zai faɗa Allah ba isa a zage shi ba. Allah ya sa mu dace.